إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara godiya Allah tabaraka wa ta'ala mai baiwa da ƙari wanda ya ni'imta mu da neman musulunci, da shi ya sake kaddara mana ganin sabuwar rana. Mun wayi gari a wannan rana ta Juma'a, muna 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447. To babu abin da za mu ce Allah sai dai mu ƙara gode masa, kuma yi mana albishir da cewa la in shakartum la azidannakum. Idan muka yi wannan godiyar, ya shirye mana daɗe, zai ƙara mana akan ni'imar da ya mana. Muna roƙon Allah ya ƙaro mana ni'ima mai tarin yawa. Azumi babban abu ne, azumi yana da tarin alkhairi, azumi yana da falala, azumi dama ce ta samun gafarar Allah, dama ce ta samun rahma daga Allah, dama ce ta ‘yantar da bayi da Allah yake yi. Azumi ta kowane ɓangare ka ɗauke shi ya yi, banda tsabar gangar jikinka da zai samu ingancin lafiya, za ka ji canji na rayuwa, maikon jikinka zai ragu, numfashinka zai canja, kazar-kazar ɗinka duk idan ka lura da kyau za ka ga sauyin da azumi yake baka. Da haka ba ƙaramin abu ba ne ga wanda Allah ya taimake shi ya samu kansa a cikin musulunci. Na faɗa mana ibada ce da Allah ya wajabta mana, wajibi ce a kan domin kamar yadda ya faɗa ɗin, ya ayyuhal ladina amanu ya kutiba alaikum siyam, an wajabta muku yin azumi, wajibi. Kutiba, wajaba, an wajabta muku ku yi azumi, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku, ma'ana ba mu kadai ba ne. La'allakum tattaqun, ko ka samu ku samu tsoron Allah, ku samu taqwa, ku samu kariya daga abin da zai afkar da ku cikin fushin Allah, ku samu kariya daga abin da zai sa ku tafi wuta. Allah ya tsare mu da ita. Hakika mun rabauta da izinin Allah, mun dace ƙwarai da gaske da samun kanmu cikin musulunci, wanda dama tun asali babu wani jariri, babu wani ɗa da yake zuwa duniya ba a cikin musulunci ba. Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra. Shi da wannan ɗan tayen da yake zuwa jariri ana haihuwarsa ne a cikin musulunci. Imma abuwahu yuhawwidanihi, sai dai imma ko ya zama da cewar iyayensa su mai da shi ba Yahudi, aw yunassaranihi, ko su mai da shi ba nasare, aw yumajjisanihi, ko su mai da shi ba majushi, ko kuma duk wata fitra ko wata ɗariƙa ko wata ƙungiya da zai iya canja shi saɓanin na musulunci. To wannan kuma daga iyaye ne, amma ba daga tsarin halittar da Allah ya ɗora wannan ɗan kai ba. To kun ga wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda za mu sake jin farin ciki da jin daɗi da Allah ya yi mu a haka. Ya yi mu don mu bauta masa, ya yi mu don mu yi masa ibada. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta mu, bautar ga Allah za a yi ta. Don haka ba a raba ta ga kowa. Umarni.
Umarnin da Allah kuma ya bayar ce a yi da yadda za a yi, to wannan doron tsarin shi za ka hau kai kuma kansa za ka yi aiki, ba za ka saba ba. Shi yasa ibada kullum muke faɗa, ana samun fahimtar ibada da koyarwa ta ibada da karantarwar ibada daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa cikin faɗin Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kyawun koyi ya tabbata ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine limaminmu, shine jagoranmu, shine abin koyinmu a koda yaushe. Kada mu saba da karantarwarsa, kar mu saba da yadda ya nuna mana. Waɗannan ayyukan na wajibci, iqamis sala, ita'iz zaka, sawm Ramadan, hajjul baitullahi al-haram, wannan duk sai da manzo Allah ya karantar da su yadda za a yi, domin ayyuka. Sallah gabanka sai sun motsa, sai ka rankwafa, sai ka sunkuya, sai ka ɗago, sai ka yi sujjada, da dukkan abubuwan da ake faɗa a ciki, kama tun daga alwalaka ko tsarkinka da tattakinka da tafiyarka zuwa masallaci. Mace a gida sallarta bata saba da wanda manzo Allah ya koyar da maza za su yi ba. A'a, duk kala ɗaya ce, iri ɗaya ce. To ka tattaka ka zo, to duk za ka ɗauki wannan samfuri da tsarin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To a nan ne za ka samu ladan da kake buƙata. Haka idan aka zo magana ta zakka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin yadda take. Ga ayoyi nan ko aya sukutum da ta yi bayanin suwa ake ba wa zakkan nan. Ka cire ka ba da ita zuwa ga waɗanda yake ahalinta ne, nasu ne, yanzu wannan ba naka ba ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Idan dabbobi ne, ba dukiya ba ce, ma'ana ba naira ba ce, ba zinari ba ce, to saboda haka wannan ma an fitar ko an tsara yadda za a fitar. Idan amfanin gona ne, shi ma sai da aka nuna maka ga yadda za ka yi ka cire. Wa atu haqqahu yawma hasadi, ranar da kai girbi, saboda haka ka miƙa masu kaya kayansu, su ne waɗannan waɗanda Allah ya maganar a danka. Wannan da sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musa. Haka idan ka zo maganar aikin haji, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya yi aikin hajjin da a aikace. To don haka in kana son hajjin ka ya zamanto hajji ba a jijiya ba, to kai kamar yadda manzon Allah ya musar. Ya yi a gaban sahabbai, yana tare da sahabbai, ya yi aikin nan dalla dalla, daki da daki, kamar yadda shari'a ta tabbatar. Saboda haka ya bayyana, to so ake aikin ya dace da irin koyarwarsa. Wannan ne zai sa sai ka samu abin da kake buƙata. Amma in kai son ranka ko kai son zuciyarka ko kai yadda kake so, to a nan ne za ka ga abin da ba ka so. Duk abin da ka zo da shi kishiyar wanda yake shi ne abin da shari'a ta ce a yi, to hasara ce a wajenka. Ɓata wa kanka lokaci kake yi, ba za ka samu komai ba, wallahi sai hasara. Wannan hasarar kuma za ta haifar maka da na sani. Da na sani kuma Bahaushe ya ce ƙeya ce. Allah sauwaƙe. Domin samu dama da za mu sake samun tsoron Allah, tsagwaron tsoron Allah, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala din ya ambata mana, la'allakum tattaqun, don ku samu tsoron Allah. Wanda da tsoron Allah nan cikin yardar Allah, idan muna son yanzu Allah ya yaye mana dukkan wani abu, to da mun samu tsoron Allah za mu dinga ganin mafita, ƙofofi za su dinga budewa, arziki zai zo mana duk ta inda ba ma zato ba ma tsammani. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗin, walau anna ahlal qura amanu wattaqu, sai ce la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard.
Walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaf'alun. Shi da a ce mutanen alƙarya za su yi imani kuma su ji tsoron Allah. Kun ga ababai ne guda biyu da aka haɗa, wanda wannan ibadar da muke ciki a yanzu da ta haɗa su. Imanin ka da Allah ya sa ka karɓa, tsoronka da Allah Tabaraka wa ta'ala ka karɓa. Saboda haka idan waɗannan abubuwa suka samu, da a ce dukkan mu za mu zamanto haka, shine walau anna ahlal qura amanu wa taqaw, to daga nan ne Allah ya ce la fatahna alaihim barakatin minas sama. Dukkan albarkatun da ke sama Allah ya ce sai ya buɗe mana su su zubo, wal ard, da kuma ƙasa, don haka ta ɓuɓɓugo da dukkan abin da muke nema. Tsadar rayuwa za ta tafi, garkuwa da mutane zai ƙare, fashi da makami zai tafi, damfarar mutane zai tafi, yaudara za ta wuce in Allah yadda, harkar algus da sauransu na abubuwan da yanzu suka zo su suka addabe mu, suka jagwalgwale mu, to da yardar Allah za mu nemi waɗannan abubuwan gaba ɗaya duk mu rasa. Kun ga me sharaɗi? Walau anna ahlal qura amanu wattaqu. A samu wannan imanin, a samu taqwa, wanda abu ne wanda yake kowa ya sa kansa, mazan mu da matan mu, manyan mu da ƙananan mu, kowa yayi ku ga yadda Allah zai canja mana. Waɗannan abubuwan nan da nake lissafa su suka dame mu, ba imani, ba tausayi. Ɗan adam ne dan yana jin ƙarfi ya taso, amma ya san ya buga wani wuƙa ya kashe shi, ya buga wani rodi ya kashe shi, ya yanka kamar rago ko kaza, ya daida almakashi ya huda shi da duk abin da ya zo masa. Saboda haka shi ko a jikinsa, har ma ka je yana tafiya yana tutiyar ya kashe kaza ko yanzu ya fara da sauransu. Ba tausayi, ba imani, ba sanin ya kamata. Wannan ba addini ba ne. To duk waɗannan abubuwan na tashin hankali da damuwa da muke ciki, musamman ga matasan, in dai iyaye da gaske kun yadda kuna son ku ga sauyi da canji, kamar yadda Allah ya faɗa ɗin, la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba zai canja mana ba sai mun canja. To ga dama ta canji, shine yanzu lokaci ne da Allah yake buɗe ƙofofi na rahamarsa, yake kulle ƙofofi na wuta, yake ɗaure shaiɗanu. Don haka a samu dama da za a tuba zuwa gare shi. Sa ɗanka ya tuba, sa ɗanka ya ta istighfari, sa ɗanka ya azumi mai kyau, sa ɗanka ya tafi sallah masallaci, sa ɗanka ya zauna inda ake karantar da Alƙur'ani ana tafsiri, tafi yadda Allah zai maka da shi. Yanzu ne duk wani wanda inda gaske ke tuban zai yi da gaske, to taubatan nasuha na cikin wannan lokacin. Mutum ya roƙi Allah gafarar zunubansa, ya yi azama, ya yi niyya ba zai ƙara komawa zuwa ga ɓarnar da yake ba, ya bar laifin da yake yi a lokacin da yake tsaka da jin yana jin ƙarfin ya yi. Saboda duk wannan ƙarfin da matashi yake ji, sannan a hankali wata rana abin tausayi zai za ka koma baya, za ka ga canji ba za ka iya ba. Kai da kankan an ce kai za ka ci ayya don ba da ba ne. To kun ga ta riga ta wuce. Duk inda mabarnaci yake, ba ma barna wai irin wannan ta ta'addanci ba. Ina jin kamar na taɓa ba mu isar wani bawan Allah da girma ya kama shi. To sai ya zamana mace ta taho tana yauki, tana yanga, tana tafiya kwas-kwas da wannan takalmin, ana taunar cingam. Saboda haka ta zo, ya ɗaga kai, haushi ya kama shi, ya ce sha sha sha, wallahi dan ba da ba ne. To kun ga shi yanzu ta riga ta kare masa. Ma'ana shi aurensa da da ne da ta sha mamaki, saboda bata isa ta yi masa wannan yangar ba, ta same shi a daidai. To harka ce kun ga ta fasikanci.
Ta barna, ta zina. To amma yana tuna da da ne ba yi masa wannan ba. To haka kai da kake ganin yanzu kana jin ƙarfinka, za ka yanka, za ka buge, za ka kashe, za ka tada hankali, za ka hana a tarawihi, za ka hana masu azumi sau jin daɗin azuminsu, za ka firgita su, za ka hargiza su, shikenan hatta kama kake, ai na tarwatsa su, ai na kora su, ai mun hana kowa. Lokaci ne. Akwai lokacin da kai da kanka aka ce ka fito ba za ka fito ba. Sannan baka tuba tun yanzu ba, sai da ta kare maka, ta kore maka, rayuwar ta zo ƙarshe. Sannan bayan baka yarda da wa'azin da aka yi maka yanzu ba, baka yarda da nasihar da ake ma ba, to za ka ga cewar wallahi duk abin da kake tunani ba za ka same shi ba. Wannan ne yake janyowa sai mutum ya zo ya mummunar ƙarshe. To kada mu bari mai mummunar ƙarshe, saboda duk wanda ƙarshensa bai kyau ba, wallahi ya hasara. Amma ka rabu da mutane lafiya, ka koma ga Allah lafiya, ka sadu da Allah lafiya, ya zama da cewar kana farin ciki da saduwarka da Allah. Mala'ikun da za su yi maka tambaya, ka haɗu da su suna maka sallama, kana amsa musu sallama. Suna maka tambaya, kana amsa musu daki da daki, dalla dalla, filla filla. Su yi maka fatan alheri, su ce ka kwanta, ci gaba da hutawa, a buɗe maka ƙofofi na ni'ima, ka fara ɗanɗanan alkhairin da Allah ya yi maka alkawari, saboda mumini ne kai, mutumin ƙwarai ne kai. Bari ɗanɗana maka ni'imar aljanna, buɗe maka ƙasarka ta faɗaɗa, ni'ima ta zo, ga haske da zai zo maka cikin kabari. Kwanciya za ka yi kamar mai bacci. Da alkiyama da za a miƙe, saboda haka sai dai ka miƙe kamar ɗazu ka kwanta kamar ka. Ina ruwan Allah. Sabanin wanda zai je masa yana mujrimi, mabarnaci, an yi an yi da shi ya gane, shi fa har yanzu bai gane ba, kuma bai yadda ya gane ba, har sai da ya kai ga yayin mummunan ƙarshe. Yana mai tabbatar mana zai haɗu da waɗannan mala'ikun, kuma wallahi ba sassauci, babu sassauci. Abin da ya yi ne, abin da ya shuka, to shi zai girba. Ya yi barna, ya ta'asa, ya yi mugunta, ya zalunci, ya yi keta, ya yi dabarsa iya san ransa. Saboda haka to yanzu shi kenan. Da yana magana da ya tarwatsa mutum 1000, mutum 100, mutum kaza. Yanzu amma mala'ikun ƙwaya biyu ne rak. A ranar zai gane kuransa, zai sha jibga, dan ba zai iya amsa waɗannan tambayoyin da za a masa ba. A nan ne zai daku iya duka, a nan ne ƙasa za ta matse shi iya matsa, a nan ne zai ga duhu iya duhu, ya ga macizai, ya ga kuname, ƙwarika daban-daban. Haka za su bar shi cikin wahala daga nan har tashin alkiyama. Zo kiyamar kuma nan ma tsayuwar babu daɗi a wajensu. Amma mutane za su rabauta, mutanen ƙwarai, mutanen arziki. Inna lil muttaqina ay mafaza. Lalle su mu'minai suna da rabo, su rabo ne da shi, su rabo suke da shi. Mutanen ƙwarai, mutanen kirki, su Allah ya ba, kuma su ya tabbatar da cewar ga irin sakamakon da za su. Ai innal abarara, sallace da fi na'im, wa innal fujjara fa da fi jahim. Lalle masu nagarta, masu biyayya suna cikin ni'imar Allah, amma alfujjar, waɗanda suke fajirai ne, da fi jahim, su suna jahannama. Allah ya kare. To ruwan mutum, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Amma Allah ya riga ya tanadi, kowa makomarsa tana nan a wajen Allah, sakamako yana nan a wajen Allah. Abinda ka so, abinda ka zaba, to shi za ka gani. Idan khairan khairan, in ma sharran sharran. In alherin ne, alherin. Idan ma sharrin ne, saboda haka shikenan za ka ci karo da shi. To mun samu dama, Allah ya tsawaita kwananmu, mun kawo wannan lokacin. Don haka kowa ya bakin gurgurdan kokarinsa. Babu wanda ya sani Da shi za ka kare azumin ko ba da shi za ka kare ba? Bayan azumin za ka kare ganin wani azumin ko ba za ka kare gani ba? To shi yasa idan aka zo ibada irin wannan, yi tamkar kana ganin cewar ibada ka ce ta ƙarshe kake yi, daga ita babu ƙari. Ka alkinta ta, saboda shi ɗan adam za a tashe shi ne a ƙarshen cikawarsa. Da me ka cika akan wannan aikin, akan shi za a tashe ka. To yi ƙoƙari ya zama da cewar aikin mai kyau ne, shi sa ce ka samu kyakkyawar cikawa. Kada ka bari kai abin da kake so, kar ka bari kai abin da ka dama. Allah ya taimake mu, muna ta jin kissoshi daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga yanda ya rayuwarsa, ga yanda ya ta ibada, ga yanda ya ta dagewa. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam muna ta jin labari na yanda rayuwarsu ta gudana, da yanda suka tsaya suka bauta ma Allah, da yanda suke zubar da hawaye, sai kuka sai kuka mala dangane da wannan ibada, dangane da tuna yaya makoma za ta kasance. To haka rayuwarsu ta tafi. Daga wajensu muke ta samun haske, muke ta samun mu ma mu ji lalle mun ɗamfaru, mun tsinci wani abu wanda zai amfane mu. Kada mu bari mu fanɗare, kada mu bari mu hasarar rayuwa. Domin me? Qul innal khasirin allazina khasiru yawm al-qiyamah ala dhalika huwa khusran al-mubin. Faɗa musu lalle waɗannan masu hasara, waɗannan da suka yi hasara a yawm al-qiyamah, ran al-qiyamah, lalle hakika wannan ita ce hasara, mabayyaniyar hasara, mabayyaniyar hasara. Idan aka ƙure maka lamba, ya zama na ka zo ƙarshe ta ƙare ma gaba ɗaya, wallahi babu hasara da ta wuce wannan malam, saboda babu wata ƙofar gyara, babu. Alkiyama ko a cikin kabari ba a bauta. Bautar dai wannan da aka baka dama gwargwadon shekarun da za ka yi a cikin rayuwa, to idan ya zo ƙarshe, daga sanda ya zo ƙarshen nan, to ibada ta ƙare. Ai mu lura, mutum ko rashin lafiyar ajali yake yi wanda zai rasu, in dai na cikin hankalinsa, to hatta sallah sai ya yi kayansa. Azumi ne tunda baka da lafiya, saboda haka wannan zaka janye ne. In Allah ya sa ka samu sauƙi, to sai ka rama. Baka samu sauƙi ba, to shikenan, wannan babu komai a kanka. Amma dai mu duba mu gani, sallan nan da ake ta magana, hatta mutumin da bai da lafiya yana kan shimfiɗa, yana kan gadon asibiti, likita na duba shi, ba a ɗauke masa sallah ba. Kana kwance likita na duba ka, ce likita lokacin sallah, zan yi sallah, lokaci ya yi, masha Allah, to sai sallah. To sai daga nan ya yi sallah su kuma sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Nawa akai? Wani yana tsaka da sallah, wani yana idar da sallar ake karɓa. To wannan za ka kyautata masa zato, za ka yi masa fata na alkhairi, saboda kai ka san alkhairin ya dosa. Sabanin wanda ya je ta tun da giya malam, ya zo yana tambele, wannan mai amfaninsa? Ga masifar da yanzu ta baibaye mu, ita ce ta waɗannan miyagun ƙwayoyi, wanda sai mun haɗu wallahi mun tare mun yaki wannan abu. Ya zama na ba na mutum ɗaya ba ne. Amma idan muka bari aka halakar mana da matasanmu, to ba mu da matasa a gobe, za mu samu matsala gagaruma, sai dai Allah ya kiyaye. Don haka nasiha ce da jan hankali da muke yi saboda alfarmar zuwan wannan watan na Ramadan. Ya kamata mu gode wa Allah, mu yi tunani mai kyau, mu faɗaka, ya zama da mun faɗaka mun san me muke yi, mu nemi gafarar Allah, mu nemi yafiyarsa, mu nemi duk wani alkhairi. Wal khairu kulluhu fima jaa bihi kitab Allah. Dukkan nan alheri shine cikin abin da manzon Allah ya zo mana da shi. Ashe zaka kama kai gamun ka riƙe, kai aiki iya aiki tukuru mala. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya yi rayuwar mu albarka, Ya sa muna da rabo a cikin wannan ayyukan da ake yi. Allah ya yi mana kowace irin damuwa. Allah ya inganta mana rayuwar. Allah ya karɓi ayyukanmu. Ya Allah, ka sa mu cikin intattun bayinka. Allah ka rubuta da mu da samun rahamarka. Magabatan mu ka yafe musu. Mu da muka rage, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Da mu da waɗanda suka gabata, ka sa mu cikin rahamarka, ya Allah. Yayan mu ka shirya mana da su, matasan mu ka shirya mana da su. Unguwar mu ƙara mata albarka da ɗaukaka. Masu yi wa Allah hidima, Allah ka hidimta musu. Masu ciyar da bayan Allah, Allah ka ciyar da su. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Allah ka tsare mu sharrin mutum, sharrin aljanna, musifa zahira da batina. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Allah kar ka bari a ci galaba a kanmu. Masu nufin mu da sharri, turawa ne na yamma, turawan ina ne, da ko waɗanda muke tare, to Allah kare lagonsu. Allah kar ka ba su dama a kanmu. Allah kar ka sa su ga wallanmu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة الا بالله العظيم. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد واله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.